Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da yau, barkamu da sake saduwa tare da ku a daidai wannan lokaci. A yau za mu yi maganganu akan waɗannan manya-manyan jarumai da kuke gani kamar haka, wanda a cikinsu za a ware wane ne ya fi kowane ilimi a cikin shekara ta 2022 da kuma shekara ta 2023. Wannan gasa ce wacce ba kowa ne ya santa ba, kuma gasa ce wacce manya-manyan malamai aka waro a faɗin arewacin Najeriya, wanda gasar ta ta'allaka ne ba don komai ba sai don wata cece-kuce da take ta yawo akan waɗannan manya-manyan malamai, musamman ma ga waɗanda suke cewa wane ya fi ilimi, wane ya fi ilimi, wane ya fi ilimi. Haka ne yasa aka haɗa wannan gagarumar gasa domin ware wane ne ya fi wani ilimi, kuma ware wane ne ya fi kowa suna, kuma sannan ware wane ne ya fi kowane malami farin jini, kuma a ware wane ne ya fi kowane malami cancanta, ma'ana dacewa. Waɗannan malamai dai kamar da kuke ganin su, ga su nan su shida, wanda malamai ne duɗinsu na cikin arewacin Najeriya, wanda an waro su daban-daban, wasu daga cikin Kano, wasu kuma daga cikin Gombe, haka zalika wasu ma daga cikin Sokoto. Malaman nan ga su nan daban-daban aka waro su domin tantance wane ne ya fi kowanne ilimi, kuma gasa ce wacce aka shirya ta wacce domin a tabbatar da ilimin malaman. Ga su nan dai kamar yadda kuke ganin su, akwai Ahmad Tijjani, akwai Sheikh Aminu Daurawa, akwai Gadon Ƙaya, wato wanda aka fi sani da Rijiyar Lemo, sannan akwai Isa Ali Pantami, bugu da ƙari akwai Sheikh Kabir Gombe, bugu da ƙari akwai wani babban malami wanda aka fi sani da Bello Yabo. Kowanne daga cikinsu babban malami ne wanda ake matuƙar ji da shi a faɗin arewacin Najeriya, wanda kuma wa'azinsa ya sanu kuma ya bi duniya, ko a ce an san shi a duniya. Sai dai cece-kucen da mutane suke ta yi, cece-kuce ne wanda mutane suke ta yi akan wane ne ya fi ilimi. Musamman ma duba da ware wannan gasa da aka yi, abin ya yi matuƙar faranta wa mutane, kuma mutane sun yi matuƙar jin daɗin wannan gasa da aka ware ba don komai ba sai don tantancewa. Sai dai mafi yawancin hasashe da mutane suke yi sun ta'allaka ne akan mutum ɗaya, inda suke cewa yanzu rayuwa ta riga ta koma siyasa, ba abin ƙa'ida, ba abin addinin musulunci, kuma ba abin wasu abubuwa, haka zalika ba abin abubuwan da ya dace. Yanzu rayuwa abin da ta koma kawai cin hanci da rashawa. Haka ne wasu da yawa suke tunanin cewa tabbas wannan gasa malami ɗaya ne daga ciki zai cinye ta, domin shi yana cikin siyasa, domin siyasa da shi take, kuma abin da ya dama haka za a sha. Wasu kuma sukan ce a'a, ko kaɗan ba haka ba ne, ai za a ware manya-manyan malamai ne jigajigai, wasu ma ba iya 'yan.